Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci har kullum dai. Kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Ina kuke ma'abuta kallon fina-finan Kani, musamman suke kallon fina-finan kamfanin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource. Gaskiya mun ga sakonninku na buƙatuwar kuna so a dawo muku da fim ɗin Balaraba. To insha Allah za a yi ƙoƙari domin a dawo muku da fim ɗin Balaraba. Mun gode da kun nuna mana cewa kuna son kallon wannan fim ɗin, kuma mun gode da kun nuna mana cewa kun samu ilimi da yawa a cikin wannan fim ɗin, kuma kun samu nishaɗantuwa da yawa a cikin wannan fim ɗin. Insha Allah za mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarin mu domin mu dawo muku da wannan fim ɗin. Don haka kuma muna kira a gare ku, ku gaya mana, muna so ku gaya mana a comment section meye abin da ya ja hankalinku da yasa kuke so ku ci gaba da kallon wannan fim ɗin. Muna so ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Meye abin da ya ja hankalinku har yasa kuke so a ci gaba da haska muku wannan fim ɗin? Muna so ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Da haka kuma zan ƙara amfani da wannan dama domin ƙara sanar da ku cewa akwai wani sabon fim na kamfanin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource, mai suna Hisabi.
Na shiga na rayuwa.
Fim ɗin Hisabi ma fim ne wanda akwai nishaɗantarwa, akwai faɗakarwa, har da ma ilmantarwa a cikin wannan fim ɗin. Fim ne mai abubuwa masu ban mamaki, abubuwa masu ban tausayi, abubuwa masu ban alhaki, amma sai wanda ya gani. Kada ku bari a baku labari. Insha Allahu mun shirya tsaf domin mu kawo muku wannan fim ɗin mai suna Hisabi. Fim ɗin Hisabi dai insha Allahu ana nan ana ɗaukar fim ɗin Hisabi. Da zaran an gama ɗaukar fim ɗin Hisabi, duk lokacin da an ka sa ranar da za a fara haska muku wannan fim na Hisabi, zan dawo ba dan komi ba domin in gaya muku ranar da za a haska muku wannan fim ɗin na Hisabi. Kada ku manta ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zaran mun haura wani abu za a sanar da ku. Fim ɗin Balaraba ana samun shi ne kaɗai biskan YouTube channel ɗin Bashir Mai Shadda, wato da cewa Mai Shadda Global Resource. Har idan baka yi subscribing ba, to ka je can ka yi subscribing kuma ka danna ƙararrawa, wanda shi ke sa da zarar an saki wannan fim ɗin za ku sami.
Finrex on the beat.
Har idan baka da sana'a ko kuma baka da kuɗi, to ina mai tabbatar ma da cewa kana ji kana gani yarinyar da kake so za ka rasa ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da ni a cikin wannan lokaci. Har kullum dai kuna tare da ni, suna na ɗan ƙasa na gari kuma na kowa. Ɗan uwa, ya kamata mu tsaya mu nemi sana'a ko mu kama aiki. Abin da yasa na gaya muku haka, ɗan uwa, har idan baka da sana'a, to wallahi ina mai tabbatar ma da cewa kana ji kana gani yarinyar da kake so kuma tana son ka, wallahi za ka rabuwa da ita. Don haka ɗan uwa, har idan kana so ka je neman aure ka samu aure, to wallahi ɗan uwa ka nemi kuɗi. Domin yau da kuke gani, har idan akwai mai kuɗin da yake neman yarinya, to wallahi har idan kai talaka ne, to wallahi wannan yarinya kana iya rasa ta. Har idan gidan ƙaramin gida ne, kana iya rasa yarinyar nan. Yanzu kuma ina mai tabbatar muku da cewa babu gidan da kuɗi bai iya sauyawa. Gidaje kaɗan kaɗan ne wanda kuɗi ba su iya sauyawa. To don haka ƴan uwa, shi yasa nake gaya muku har kullum, ku tsaya ku kama sana'a, ku bar wasa da sana'a, ku nemi sana'a. Har idan Allah ya sa akwai rabon arziki cikin sana'ar taka, wallahi za ku yi arziki. Amma ina mai tabbatar ma da cewa duk lokacin da ka tsaya kai baka sana'a, baka aiki kuma kana soyayya, wallahi kana ɓata lokacin ka ne. Za ka tara 'yan mata 100 kuma wallahi duka za ka rabuwa da su. Domin duk lokacin da an ka zo wajen aure, baka da ƙarfin da za ka yi auren su, kuma baka da ƙarfin da za ka ci da su, baka da ƙarfin da za ka kula da su. Haka nan arziki na Allah ne. Wasu sai bayan sun yi aure na Allah yake buɗe musu ƙohin arziki. Amma ina mai tabbatar ma da cewa cikin wanga lokaci da muke, ka nemi arziki kafin ka yi aure. Domin aure da kuke gani jarrabawa ne, aure da kuke gani ibada ne, aure da kuke gani ana yin aure ne ba don komai ba sai don samun yarda Allah da kuma dacewa da rahama Ubangiji. Aure da kuke gani, aure ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne. Ka tabbata da cewa kafin ka yi aure kana iya ci da matar da zaka aura, kana iya ɗaukar nauyinta, kana iya kula da rashin lafiyarta, duk matsalolin za ta fuskanta kana iya share mata waɗannan matsaloli. Ka auri mace baka ci da ta, baka kula da shanta, baka kula da rashin lafiyarta, wacce mace ce za ta iya zama tare da kai? Babu mace da za ta iya zama tare da kai. Balle kuma yanzu mun shigo zamanin da mata babu abin da sun kafi yawan so kamar kuɗi, babu abin da suke so su gani kamar kuɗi. Kana gani za ka ita da mace ka ce kana son ta, wallahi ba ku sati guda za ka ta fara turo maka matsalolin kuɗi. Ita kaza ta kaso, wayarta ta lalace, a'a ana so a yi anniversary ɗinta, kaza dai abun da ya danganci kuɗi zalla za ka ta fara maka. Har idan baka da kuɗi, wallahi ina mai tabbatar ma da cewa za ka sha wahala a rayuwa, za ka sha wahala a rayuwa wallahi. Ka tashi ka nema. Duk wanda ka ga ya samu arziki ba shi ba kan shi ba, Allah ya bashi. Ya tashi ne ya kama Allah mai Allah ya bashi. Amma idan ka ce ka zo ka tsaya ka saki hannu, wallahi dan uwa haka zaka gani kowa zai wuce ka. Ka zo ka tara budurwa a wani zo ya arme ta, haka zaka ne ka zo ka tara yan mata kala kala, a zo duka arme su a barka haka nan.
Yanzu ya kai lokacin da ma irin kalan 'yan matan da kake so baka ma samu irin su. Haka za ka haƙuri, dole aka tura maka kai haƙuri ka zanna da ita don baka da kuɗi kuma lokaci ya ƙure maka.